Masu kallo, barkanku da warhaka. A kwanan baya an kammala wani gwajin zirga-zirgar kumbo da ƙasar Sin ta ƙera domin yawon shaƙatawa a sararin samaniya. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. An lura cewa muhimmin sashe na kumbon wanda ake iya sake yin amfani da shi ya sauka a cibiyar harba taurarin ɗan adam ta birnin Jiuquan da ke lardin Gansu na ƙasar Sin lami lafiya. Kamfanin samar da kumbuna na kasuwanci na ƙasar Sin ko CAS a taƙaice, wanda ya ƙera wannan kumbo, ya bayyana cewa gwajin da aka yi a wannan karo ya nuna fitacciyar fasahar sashen rage gudu na kumbon yayin sauka ƙasa, da nasarar dawowar sashen doron ƙasa game da fasahar sarrafa kumbon domin ya sauka a wurin da aka tanada. Duk waɗannan sun share fage sosai ga tsara aikin gudanar da yawon shaƙatawa a sararin samaniya a nan gaba. Madala jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.